Ka haska mun sadari. Na yi ta cikin natsuwa, idan na yi mutane su marari. Roƙon da nake, Allah kada ka bar ni in faɗa haɗari. Ka ƙara salatin ka wanda ba iyaka kalukuna. Gurin manzan Allah mai cika da girma sayyidina. Ka sa ahalil baiti masu kin su tabbar su na tsana. Sanya hadda Hassan da Hussein jikokin sayyidina. Ka sanya har ahali da sahabu hadda Abubakari. Har da Umar da Ali, zuciya da sanku take marari. Da Sayyidina Usman, karku bar ni in fada hadari. Duk ku aminta da ni, zuciya ta kar ta shige garari. Sheikh Tijjani da Shehu Jiyali masoyan annabi ne. Shehu Barhama in yasi mai hidima masoyin annabi ne. Da Shehu Abul Futuhi wallahi ne san annabi ne. Da Shak Malam Hamza na Ɗa'ifa masoyin annabi ne. Shak Malam Sani, gaisuwa nake maka, sannu gwani. Hadda Malam Gamba Khalifa na Doguwa, gwarzo masani. Da Shehu Lamin mai diwani, kai ke da ɗamin izini. Zan yabi manzan Allah, Shehu a ƙara yi min izini. Assalamu alaika ɗaha habibi annabi sayyidina. Assalamu alaika ɗaha ra'ufi annabi murshidina. Assalamu alaika ɗaha ra'ufi annabi kiblatina. Assalamu alaika ya zuljudi ka kura duk masana. Yau wata rana ce mai tarin baiwa za na faɗa. Mai tarin daraja har da ɗaukaka duka duk ta haɗa. Wata na Rabiul Awwal ran 12 za na faɗa. Irin wannan ranar Ubangiji ba zai yi ba har abada. Ranan ba mutuwa babu aihuwa, haka nan aka yi. Ranan yan wuta kaf an fitar da su hutu aka yi. Dukkan mala'iku ranan saukowa ma suka yi. Hurul aini sun ci ado, su ma haka nan aka yi. Ana haka sai ga mata guda huɗu sun jero a gaba. An gansu cikin natsuwa, tafiya suke haske na zuba. Ga wasu su matan su bakwai suna jeri a gaba. Barka da zuwa makuran masana mai kamshi ya shugaba. Ga sunayen matan da sun ka zo ranar Lahadi. Sayyada Maryam, Sayyada Asiya sun zo ran Lahadi. Da Sayyada Saratu, Sayyada Hawwa duk a taron Sayyadi. An gafa al'ajabi a daren Litini ranar Lahadi.
IBM on the mix.
Bayan kitowan alfijir a nan ne sai ta kaga farin kyalle ya taho, sai ya da Amina kawai ta shiga. Sai gashi ya fito Da mafi kyawu da shiga. Ahlan wasalan marhaba buka lale sayyidina. An ga abun mamaki ran aibuwan sayyidul bashari. Za ku ji tarihin, zan faɗe shi yanzu cikin shi'iri. Sai fa ku saurara yan uwa, ne muku albishiri. Zan faɗi tarihin wanda shi ya gyara dukan lamari. Ginin sarkin Kisra ya zube a ranar kunji guda. Kogin Sawata ma ya kafe a ranar kunji haɗa. Wuta ta muce murus, ta muce mutus, haka nan a faɗa. Har kan goshin sarkin ya faɗo ya rubuta. Lata da Uzama sun kafe a ranar sun subuce. Bokaye, arna, kafure gaba ɗaya sun rikice. Nisarar Yahudawa duka sun dumoce sun rikice. Lale sayyidina, barka da zuwa mai kyan dace. Ahlan wasalan marhaba bika lale sayyidina. Ahlan wasalan marhaba bika lale qiblatina. Ahlan wasalan marhaba bika lale habibuna. Ahlan wasalan marhaba bika lale shafi'una. Ahlan wasalan marhaba bika lale murshidina. Ahlan wasalan marhaba bika lale mulkizina. Ahlan wasalan marhaba bika lale mulja'una. Ahlan wasalan marhaba bika lale hujjatina. Lale mai girma, barka da zuwa, sannan ka gwani. Lale mai haƙuri, barka da zuwa ya mai izini. Lale kyakkyawa, barka da zuwa mai ji da gani. Lale mai abuwa, barka da zuwa makurar masani. Yan Da'ifatul Ahbabu na Rufa ike murna da zuwan maulidi. Yan Da'ifatul Ahbabu na Rufa ike murna da zuwan murshidi. Yan Da'ifatul Ahbabu na Rufa ike murna da zuwan sayyidi. Yan Da'ifatul Ahbabu na Rufa ike murna da zuwan Ahmadi. Kamar nan za na tsaya cikin yabansa ya kan a'azam. Ni ne Alhaji Dahir mai begen Nurul Akaram.